Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Sashen Hausa na RFI na ya gudanar da bikin cika shekaru 18 da fara watsa shirye-shirye. Najeriya kuwa Wato a Najeriya kuwa, gwamnan jihar Borno ya zargi wasu daga cikin sojoji da kuma 'yan siyasa da taimakawa mayaƙan Boko Haram. Manoma a Kenya sun yi wani gangami don ƙalubalantar dokokin da ke hana su sayar da irin da ba a tantance ba. Hakanan za ku ji cewar Tarayyar Turai da sauran hukumomi na ƙasa da ƙasa sun caccaki Isra'ila kan buɗewa tawagar jami'an diflomasiya wuta da sojojinta suka yi. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A jiya ne sashen Hausa na Radio France International ya gudanar da babban bikin cika shekaru 18 da kafuwa, inda ya samu halartar manyan baƙi daga sassan Najeriya. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Alhaji Musa Muhammadu Dogon Kaɗai, sarkin Hausawan Agege da ke jihar Lagos, na daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron na bana.
Suna shekara 18 yanzu, kuma fatan cewa duk inda za su a ko'ina suke yi fatan alheri.
Shi ma a nasa tsokacin game da bikin, Dr. Kasim Garba Kurfi ya ce sashen Hausa na RFI ya yi wa da dama daga cikin takwarorinsa zarra.
In ba ka faɗi ba cewa RFI ta shekara 18, mu za mu ɗauke ta tafi shekara wannan, ta kai shekara 50. Saboda tsararrakinta waɗanda suka kai wannan shekarun shi take aiki da shi. Duk sauran gidajen rediyon da suka zo kafinta ba su kai ta ba.
Sanata Aliyu Ikra Bilbis, wanda ya kasance babban bako a wajen taron, ya ce abin a yaba RFI Hausa ne kan yadda suke gabatar da shirye-shiryensu bisa tsarin doka.
Su Radio Faransa har yanzu ban ji wani ya ce a'a, wajen watsa labarai Radio Faransa sun yi ba daidai ba, yau an kai su kara da sauransu wajen watsa labaransu.
Da yake gabatar da jawabi, shugaban sashen Hausa na RFI Joseph Beni ya gode bakin da suka halarci bikin.
Ina so yi amfani da wannan dama wajen gode wa bakin da muka gayyata, sannan ina tabbatar wa masu sauraro cewa muna aiki tukuru domin cika bukatunku wajen ingantawa da dorewa shirye-shiryenmu.
An dai fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na RFI ne a ranar 21 ga watan Mayun 2007.
To, gwamnan jihar Borno da ke shiya Arewa maso gabashin Najeriya, Babagana Umara Zulum, ya yi zargin cewa wasu daga cikin jami'an soji da 'yan siyasa na taimakawa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ta hanyar ba su bayanai. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na News Central, Zulum ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki matakan da suka dace duk da wato don yaƙi da ta'addanci. Zulum ya ce dole ne a haɗa kai wajen yaƙi da ta'addancin ta hanyar ƙoƙarin gyara rayuwar al'umma da inganta tattalin arziki da samar da ayyukan yi, ba wai amfani da makami ba kawai. A wani labarin kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta bayar wato ta bayyana shirinta na samar da rundunar yaƙi da ta'addanci a yankin a daidai lokacin da yankin ke fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kai hare-hare ƙasashen Benin da kuma Najeriya, inda masu iƙirarin jihadin ke amfani da taɓarɓarewar alaƙar da ke tsakanin ECOWAS da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso, waɗanda suka bayyana ficewarsu daga ƙungiyar a farkon wannan shekarar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ta miƙa rukunin gidaje mai ƙunshe da manyan gidaje 753 da aka ƙwace daga hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ga ma'aikatar kula da gidaje ta ƙasar. Shin wannan mataki me yake nufi, kuma ta yaya ya kamata gwamnati ta tunkari gidajen? Kabiru Sa'idu Dakata ɗaya ne daga cikin 'yan gwagwarmaya masu yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
Maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ya fi ƙarfin a ce an tsaya an riƙe hannu sai mutane sun yi ɓarna daga baya a zo a ƙwace abubuwan da suka wawura. Domin illar hakan shine yanzu duk wannan yawaitar gidajen da ake gani za ta iya yiwuwa kaso ɗaya ne cikin da yawa na abin da shi Emefiele watakila ya wawura. Saboda haka abin da ya fi shine A samar da tsare-tsare a ayyuka na gwamnati wanda za su sa ma cin hanci da rashawar ya zama abu ne mai wahala. Sannan abu na biyu shine sai mu tambayi kanmu yanzu da gwamnatin tarayya ko hukumar EFCC ta ce ta miƙa wannan gidaje ga ma'aikatar gidaje domin a siyarwa da 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ake nufi? Irin su Emefiele wanda suka samu dama suka wawuri dukiya, yanzu za su zo a musu hanya domin gwamnatin su ce a ludayinta ke kan dawo su siya, ko 'yan Najeriya waɗanda suke buƙatar gidaje ba su da gidajen nan.
Kabiru Dakata kenan.